والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, wallafa al-Imam Abu Zakariya An-Nawawi, a nan masallacin Juma'a na Sanda a cikin garin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 139, kuma za mu muna cikin babu raja, babin tamanin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi wa an Abi Dharrin radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: يقول الله عز وجل: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد، ومن جاء بالسيئة فجزاء سيئة سيئة مثلها أو أغفر، ومن تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا، ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة، ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوشي. وعن أبي ذر، دقى أبو ذر رضي الله عنه ألا يرددش، قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، يتي مزالة صلى الله عليه وسلم ياتي: يقول الله عز وجل، ألا مي جرما دبوا ياتي، wato hadisi ne kudusi. Yaqulu Allah, Allah ta'ala yana faɗa, azza, wanda ya buwaya, wato wanda yake ba abin da yake gagaransa, shine ma'ana azza, gagarau, duk abin da ya sa a gaba zai yi shi. Wa jalla, kuma ya ɗaukaka, ba wani abu da yake da ɗaukaka sama da Ubangiji subhanahu wataala. Yana cewa: man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, walahu ashru amsalha, za a ba shi ladan kwatankwacin wannan aikin sau 10, au azyada, ko ma sama da 10. Idan ka zo da kyakkyawan aiki, da ba lada ɗaya za a baka ba, za a ninka ladan sau 10. Ba ladan iya wannan aikin za a baka ba, za a ninka ladan sau 10. Au azyadu, ko kuma fiye da sau 10, ko sau 70, ko sau 700, ko sau 100,000, babu iyaka. Ya ce fa jaza'u sayyi'atin wa man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da mummunan aiki, ya aikata mummunan aiki, fa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummunan aiki, sayyi'atun misluha, a baka mummunan sakamako irin wannan, wato daidai da wannan aikin, ba za a ƙara ba shi kuma. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. In kai mummunan aiki, to iya wannan alhakin mummunan aikin za a baka, ba za a ninka 10 ko 70 ko 700 ba. Allah ta ce au aghfiru, ko kuma in gafarta maka ma, ba zan ma maka mummunan sakamako a kansa ba. Wannan yana falalan Ubangiji subhanahu wata'ala da rahamarsa. Wa man taqarraba minni shibran, Ubangiji ta'ala ce duk wanda ya kusance ni da taki ɗaya, ya dinga mini da'a don ya samu kusanci da ni, taqarrabtu minhu zira'an, ni ko zan kusance shi da zira'i, wato zan kusance shi sama da yadda yake kusanta. Duk wanda yake bautan Allah subhanahu wataala zai samu kusanci da Allah, zai samu matsayi a wajen Allah ta'ala fiye da yadda shi yake. Wa man taqarraba minni zira'an, wanda ya kusance ni da zira'i, wato shibran taƙi shine haka, daga ƙarshen babbar yatsanka zuwa ƙarshen doguwar yatsanka shine taƙi ɗaya ke. In ka kusanci Allah ya taƙi ɗaya, kusance ka da zira'i, zira'i kuma daga ƙarshen gwiwan hannu zuwa ƙarshen yatsu shine zira'i. To wanda ya kusanci Allah ta'ala da zira'i, ya ce man taqarraba minni zira'an, duk wanda ya kusance ni da zira'i, taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma zan kusance shi da gaba ɗaya, gaba ɗaya. Gaba shine haka, tsawon hannaye duka biyu, iya tsawon mutum kenan, tsawon mutum. To duk wanda ya kusance ni Da zira'i haka ɗaya, ni ko zan kusance shi da gaba ɗaya. Wato shine tsawon mutum, tsawon hannayenka duka biyu haka. Yace wa man atani yamshi, wanda ya zo mini yana tafiya, yana da'a wa Allah ta'ala, amma dai ba gudu, tafiya yake, bai tsaya waje ɗaya ba. Wanda ya tsaya wuri ɗaya kaga ba inda zai je, amma hankali ne yake tafiya. To hakan ma idan kayi, Ubangiji ta dace a taituhu har wala, zan zo shi ne kuma ina gudu. Wato idan ina kusanta na ko da hankali ni kuma da gaggawa nake kusanta. Kana bauta Allah ta'ala ko da kaɗan kaɗan kake yi, to Allah ko zai kusance ka fiye da yadda kake ibada ne, za ka samu matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man laqiyani bi qurabil ardi khadi'atan, wanda ya haɗu da ni da kusan cikin ƙasa na laifuffuka. Qurab shine kusan cikin abu, kusan abu. To wanda ya haɗu da ni da kusan cikin ƙasa khadi'a, sa maka tammani rahmar Allah. Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki, aka ce za a ninka masa 10 ko ma fiye da 10, 10 ko fiye da 10. Wannan kamar da Allah ta ke cewa man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, don da ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya za a ninka masa 10. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, kaga azayatu kenan. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki za a saka masa fiye da abun da ya aikata. To kaga wannan ya wuce 10 ma kenan, au azayatu ko fiye da 10 kenan. Tuna ce khairun minha ba a san iyakacin sa. Ya zo a hadisi ingantacce, hadisin Ibn Majah, manzala sama ya cewa kullu ibn amali adama kullu amali ibn adama yudha'af, alhasanatu bi ashari amsalha ila 700 dhifin ila ma sha Allah. Dukkan aikin dan adam ana ninka ladansa, za a ninka har zuwa 700. To kaga an ce 10, to ba 10 ba, har ƙari akan 10, har zuwa 700, kai har zuwa ga abin da Allah ya ga dama. Kaga ba iyaka kenan. Wani ma miliyan za a ninka masa, wani miliyan 100. Sai aiki ɗan kaɗan sai ladan ya zama mai yawa, kowa gurgudun imaninsa, gurgudun yadda za a ninninka masa ladan. To kaga wannan kuma daidai da masalladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin mai bayarwa fi sabilillahi kamar wanda zai sa ƙwayan hatsi ɗaya ne a ƙasa sai tsirar da zangarniya bakwai, kowane zangarniya ɗaya zai fitar da ƙwaya guda 100. Kaga ninki 700 kenan. To sai Allah ta ce kuma Allah yana ninninka wanda ya ga damar ninninka masa, ma'ana sama da haka ne. Shine ma'anan au azyadu. Wani ninkin sa ya wuce 700, ya wuce 700. Allah mai yalwan falala ne, masanin kuma inda zai sa falalansa ne. To sahabban manzo Allah sa sama Allah ta'ala ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasib. Kar ku zagi sahabbai nan, da ɗayan ku zai ciyar da zinari kamar dutsen Uhudu na lada, ba zai ladansa ba zai kai mudu ɗaya na haɗi da sahabi ya ciyar ba ko rabin mudu. Kamar dutsen Uhudu zinari fa, ka duba darajar zinari, amma ladanka ba zai kai na mudu ɗaya na sahabi, kai bare kai rabin mudu ma. To kaga wannan ya nuna gwargwadon darajanka a wurin Allah da matsayinka, gwargwadon yadda ake ninka maka lada. Sai ku yi aiki tare da mutum ya fi ka matsayi, ya fi ka lada, kuma aikin iri ɗaya. Ko ka yi aiki tare da wani ka fi shi lada saboda ka fi shi matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah yana ninninka lada. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra fa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ba za ka yi kyakkyawan aiki ka nemi ladan a lahira ka rasa ba. Allah ba zaluntan bayansa ko ƙwayan zarra. Yace idan kyakkyawan aiki kai za a ninninka ladan, za a ninninka. Saboda haka ninkin ba ninki za a baka. To amma in munanan ayyuka ne kuma, Ubangiji ta ya ce ba za a saka maka ba sai da irin ta kawai, iya wannan mummunan aiki.
In mummuna aikin nan alhaki 10 ake bayarwa, to iya 10 za a baka, ba za a ninka ba, ba za a ninka maka ba. Amma kyakkyawan aikin ana ba da lada 10 in ka yi shi, to za a baka lada 100 aƙalla, an ninka 10 kenan, ko 700 ko 1000 ko makamancin wani. To wannan shi ma na alhakin cewa daidai wa daida za a baka, ba za a ƙara maka ba, ya daidai da faɗin Allah ta'ala: wa man ja'a bi sayyi'ati fa jaza'u sayyi'atin mithliha. Duk wanda yayi mummunan aiki, to sakamakon mummunan aikin za a bashi irin wannan mummunan aikin ne, ba za a ƙara ba. Wata man ja'a bi sayyi'ati fala yujza illa mithluha wa hum la yuzlamun. Duk wanda ya aikata mummunan aiki ba za a saka masa ba sai daidai da abun da ya kawai, ba za a zalunce shi ba, ba ƙari, ba a ƙara. To sai Allah ta ce au aghfiru, ko ma in gafarta. Ganin daman Allah ne, ganin daman Allah shine ma'anar wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ka je lahira baka to ba, sai Allah ya ce ya yafe maka in ya ga dama, ko a saka maka gurgudun abin da kai, ko a yafe maka, ko a yafe maka. To wannan yana wato falalan Allah subhanahu wataala, yalwan falalansa. Duk laifukanka zai gafarta maka in dai kai mumini ne, ka tuba zuwa gare shi. In ka je lahira ko in ya ga dama ya gafarta maka ko maka hukuma gurgudun abin da kai. To sai Ubangiji ta ya ce duk wanda ya haddani mallaqiyani bi qurabil ardi khati'atan laqituha bi qurabiha maghfira. Duk wanda ya hadu da ni, ka kaddara da zai hadu da ni kusan cikin ƙasa da laifuka zunubai, ni ko zan haɗu da shi da kusan cikin ƙasan da gafara, ma'ana zan gafarta masa kenan. A wani hadisi ya ce wala ubali ya ibn adam law laqitani bi qurabil ardi khataaya thumma astaghfartani lalaqituka bi qurabiha maghfiratan. Ya ibn adam law balaghat dhunubuka anana as-sama'i thumma laqitani la tushriku bi shay'an laghafartu laka wala ubali. Dan adam da zaka da zunubanka za su tabo sama, girgijen sama, sai ka zani baka yi min shirka ba, to da zan gafarta maka, baran damu ba, wala ubali, ba zan kula ba. Mun fahimta? To wannan yana nuna lalle mumini zai tamani rahmar Allah, amma da sharadi idan bai yi shirka ba. Shi yasa ya ce ya haɗu da ni bai yi shirka ba. Kaga idan ka yi shirka to ka samu me? Ka samu matsala kenan. Allah ta ce fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahad. Don da yake ƙaunar rahmar Allah, yayi aiki na gari, karewa Allah shirka. In kai shirka to ka samu matsala. Hadisi na gaba, ko kuma ga abin da Imam An-Nawawi yake cewa ma'anar hadith: man taqarraba ilayya bi da'ati, wanda ya kusance ni da yi mini da'a, taqarrabtu ilayhi bi rahmati, zan kusance shi da rahmata. Wa in zada zittu, in ya ƙara ni ma ya ƙara. Fa in atani yamshi, in ya zo mini yana tafiya, wa asra'a fi da'ati, ya gaggawa wajen yi mini da'a, ataituhu harwala, zan zo masa ina gudu, ai sababtu alaihi rahma, zan zuba masa rahma, wa sabaqtuhu biha, kuma zan rigaye shi da rahma. Walan uhuwishu ila al-mashay al-kathiri, ba zan buƙatar da shi zuwa ga tafiya mai yawa ba, fil wusuli ila al-maqsud, zuwa ga saduwa zuwa ga abin da yake nema, a cikin saduwa zuwa ga abin da yake nema. Za ka yi aiki kaɗan sai buƙatan ka ta ci, shine ka shiga aljanna, ka samu rahamar Allah subhanahu wataala. Ba zan buƙatar da shi sai ya wahala ya wahala ba. Wa qurabul ardi bi dhammi al-qafi, qurabu ka karanta da yawa qafun dhamma, wa yuqalu bi kasriha, kuma ana faɗa ma da kasara ka ce qirabul ardi. Wa dhammu asah, amma kamata dhamma ka ce qurabu shi yafi inganci a larabci, wa ashhar kuma shi yafi shahara. Wa ma'anahu ma yuqaribu mil'aha, abin da yake kusa da cika ƙasa. Wallahu alam, Allah shine mai ilimi. Hadisi na gaba, an Jabir radiyallahu anhu جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الموجبات ما الموجبتان؟ فقال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة ومن مات يشرك به شيئا دخل النار. رواه مسلم. إمام مسلم يروي أن حديث. وعن جابر جاء جابر رضي الله عنه ألا ددشي جاء أعرابي wani mutumin ƙauye ya zo ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arabiyun mufradi ne na al-arabu, larabawan ƙauye shine asali.
Amma duk mutumin ƙauye ana ce masa arabiyun kawai saboda tagliban. Yan ka ce masa bawadi, albadawi shine asalin mutumin ƙauye. Kama albadawi mutumin ƙauyen da can gida, can gida, can gida. Alƙarawi ko mutumin ƙauyen da gidajen suke haɗe. Al'arabi mutumin ƙauye balarabe, amma kowa balaraben ba akan faɗa ta jawuzan, sai ya ce huwa arabiyun, shi ba ƙauye ne, ba ƙauye ne. Jam'in sa al'arab, kamar yadda ya zo alqur'ani, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqin. Qalat al'arabu amanna, qul lan tu'minu. To wani mutumin ƙauye ya zo wajen manzo Allah sa sama, fa kala, ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah sa sama, mal mujibatani, wace ɗabi'u ne guda biyu suke wajabta wuta da aljanna? Wato wani daga cikin sahabbai ya ce muna son balarabe ƙauye ya zo ya yi tambaya, wani abun bara mu iya tambayar sa ma, amma balarabe ƙauye sai zo ya tambaya kuma sai a ba da ilimi. Wani abu ne in na yi shi kawai zan shiga aljanna, wani abu ne in na yi shi zan shiga wuta? Kawai a ba gaya masa abubuwa guda biyu, abin da zai kai ni wuta da abin da zai kai ni aljanna. Haka ya ce, me zai kai mutum wuta, me zai kai mutum aljanna ya rasulullah? Faqala mujibatani, masu wajabtawa guda biyu kenan ko, masu wajabtawa, masu shigar da mutum wuta ga aljanna. Ma'ana al-khasla al-mujiba. Qala man mata la yushriku billahi shay'an, duk wanda ya mutu bai yi wa Allah shirka ba, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Ta kenan tauhidi shi yake kai mutum mai aljanna. Wa man mata yushriku bihi shay'an, wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, dakhala nara, zai shiga wuta. Kenan shirka ne take kai mutum zuwa ga wuta. Almujibatani alkhasla almujiba liljanna wal khasla almujiba linnar. Wace ɗabi'a ce take kai mutum aljanna? Wani aiki ne yake kai mutum aljanna? Wani aiki ne kuma yake kai mutum wuta? Tauhidi ne yake kai shi aljanna, shirka ne yake kai shi wuta. In ya shiga har abada bai zai fita ba. Tauhidi kuma ko ka ratse wutar jahannama zaka zo ka shiga aljanna in kana da tauhidi. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta an masa shirka, sai mutum yana shirka wuta kawai zai tafi kuma bare fita ba har abada. Sai Allah ya ce yana gafarta wani abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To a sai kenan abin da bai kai shirka ba baya hana shiga aljanna, sai dai zaka iya shiga wuta kuma ko da baka dawwama ba in baka kiyaye dokokin Allah ba. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ma'ana imani baya tabbata sai ka kore shirka. Shine ma'anar la ilaha illallah. La ilaha babu abota da gaskiya, ka shirka ne ka kore, sai ka ce illallah, sai ka tabbatar da tauhidi, sai Allah shine kawai abun bauta da gaskiya. Kaga ma'anar la ilaha illallah nafyu ne wa isbatu. Nafyu kulli ma yu'badu min dunillah, kore duk abin da ake bauta ba Allah ba, shine la ilaha. In ka ce illallah kuma isbatul ubudiyyati lillahi wahdahu la sharika lahu, abota Allah shi kadai, kar ka sanya masa abokin tarayya. Allah ta'ala a cikin suratul baqara yana cewa la ikraha fid din qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu wasi'un alim wallahu sami'un alim. Ubangiji ta'ala ya ce la ikraha fid din, ba a tilasta mutum wajen shiga addini. Ba za a zo mutum a zo kama kaburi ya ce to ko ka musulunta ko mu yanka ka, a ba a wani ba a wani. Sai ya ce shari'a ta bayyana daga bata, kad ta bayyana rushd min al-ghayy, tauhidi da imani an bayyana su ga yanda suke, bata kuma an bayyana su ga yanda suke. So da haka faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. To sai ya ce duk wanda ya kafirce wa ɗagutu shine kullu ma ubida min dunillahi fa huwa rabin. Duk wanda ya kafirce wa duk wani abin da ake bauta ba Allah ba, sannan yayi imani da Allah ta'ala, to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yayi riko da igiya mai ƙarfi. Faman yakfur bi taguti wa yu'min billah, kenan sai kai kafircewa abin da ake bauta ba Allah ba, kai imani da Allah, to shine kai riko da igiya mai ƙarfi, ita ce la ilaha illallah dan fi sa malaha, wanda ba ta tsinkewa. Ita ce igiyar la ilaha illallah, ba ta tsinkewa kwata kwata. Kenan tauhidin ka bare tabbata ba sai ka kore shirka. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke kira zuwa gare shi. Duk abin da zai kai kai zuwa ga shirka za su na maka shi, su hana ka shi. In ba haka ba to kana yin sa ka fita daga imani. Kuma shine abin da yan bidiya ba sa taka tsantsan a kansa, shirka ba.
Ko mutum ya zo yana bayyanar da shirka, ba damuwansu ba. Za ka yin shirka, ba sa ganin cewa wani abu ne. Maganganunsu shirka, ayyukansu na shirka, duk bai dame su. Wani ya zo ya taka tobara na shirka, ba mai kwabansa, ba mai kwabansa. Amma Ahlus sunna bai yarda da shirka ba, yana yakan shirka. Saboda haka a kiyaye maganganu na yan bidi'a. Za ga akwai bautan wani Allah ba Allah ba, wasu na ga kamar burgewa suke. Allah ya sauke. Hadisi na gaba: wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Mu'adh radifuhu ala ar-rahli. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك. قال يا معاذ، قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال يا رسول الله، أفلا أخبر بها الناس فيستبشروا؟ قال إذا يتخلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. متفق عليه. وعن أنس، دقى أنس رضي الله عنه، ألا يددش يارون جدا من زال سلام، ومعاذ أن النبي صلى الله عليه وسلم، تبا من زال صلى الله عليه وسلم، ومعاذ رديفه، الحال معاذ جبر، رديفه yana dan kuturinsa, wato yana goye da shi, alar rahali, akan abun hawa, ko kace akan sirdi, shine yana goye da shi a bayan jaki, kamar yadda ya shahara, hadisin da ya fi shahara. Qala, sai ce ya Mu'az, ya kai Mu'az. Qala labbaika ya Rasulullah, amsawanka ya manzo Allah, ma'ana na amsa maka. Wa sa'adaika, taimakonka ko taimakawanka bayan taimakawanka ya Rasulullah. Wato ma'ana wannan magana a Larabci an kawo shi musanna, labbaika ma'ana ijabatan ba da ijabati, wa sa'adaika is'adan ba da is'adin, wa huwa ma'khudhu min al-musa'ada, daga taimako ne. Ma'anansa manzo Allah idan ya kira su ce labbaika wa sa'adaika, ma'ana ya Rasulullahi, na ansa maka kuma a shirye nake na maka duk abin da kake so na hidima. Shine ma'anar labbaika wa sa'adaika, na amsa maka kuma duk abin da kake son ka sa ni na yi zan maka, a shirye nake na maka abin da kake so. Don duk wanda ya kira ka kila akwai buƙata da yake so da kai. Qala ya Mu'az, manzo Allah ya sake cewa ya Mu'az. Qala, ya sake cewa labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaik, ya sake amsa masa. Qala ya Mu'az, ya ce ya Mu'az. Qala labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaik, amsawanka taimakawanka ya Rasulullah. Salatan hasau, ma'ana manzo Allah ya kira shi sau uku, shi kuma ya amsa sau uku. Me yasa maimaita sau uku? Saboda maganar tafi shiga ƙwaƙwalwa. Wane na'am, wane na'am, wane na'am, dole hankalin ka ya dawo kansa, sai isar maka da saƙon da yake so ya isar maka. Kala, sai ce ma min abdin, babu wani bawa ya shaɗu an la ilaha illallah, da yake shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, sidiqan min qalbihi, yana mai gaskanta hakan daga zuciyarsa, illa harramahu Allahu ala nar, face Allah ya haramta shi daga wuta. Ma'ana wuta ba za ta ci shi ba. Ma'ana duk wanda ya shaida ba mota da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon sa ne, kuma da gaske yake har zuciyarsa, da wuta ba ta ci shi ba. Ma'ana duk mai tauhidi wuta ba za ta ci shi ba. Amma mai tauhidin gaskiya shine sirqa min qalbi. Kaga in tauhidin ka na gaskiya ne, duk abin da Allah ya ce kai za ka yi, abin da manzon Allah ya ce kai za ka yi. Don in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ma'anansa ba mota da gaskiya sai Allah, duk abin da Allah yake so zan masa. Domin bautan shine mai kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali zahirati wal batin. Za ka yi wa Allah abin da yake so, za ka bar duk abin da Allah ba so. In ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, mai ma'anansa? Ati'uhu fima amara wa naha wa alla a'budu Allah illa bima shara'a, usaddiquhu fima akhbara wa ati'uhu fima amara wa naha wa alla a'budu Allah illa bima shara'a. Duk abin da manzon Allah ya faɗa na labarai na yadda, zan bi shi a cikin abin da ya ce na yi, zan hannu daga abin da ya ce in bari, ba zan bauta Allah ba sai abin da ya shar'anta. Duk labarai da manzo Allah ya bara Qur'ani da hadisi kai da gaskiya ne. In ya ce kai za ka yi, in ya ce ka bari za ka bari. Kaga bara ka saba masa ba kenan.
Sannan ya ce ba zan bauta Allah ba sai da abun da ya shar'anta. Ka nisanci bid'a kenan. Don Allah duk wanda hannun halinsa ne ya bi Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yi bid'a ba, aljanna direct, aljanna wala shakka ne. So haka zai tafi aljanna kai tsaye. Shine ma'anar hadisin kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Dukkanin ku za su shiga aljanna sai wanda yake. Suka cewa zai ki shiga aljanna? Ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mini kuma ya ki shiga aljanna. To shine ma'anar. To duk wanda yake da wannan bai zai shiga wuta ba. Wanda ya saba kuma zai shiga, ko da yana da tauhidi. Sai dai Allah ne ya ga dama ya gafarta masa. Sai dai a ce bai zai abun nan bai zai dawwama a cikin ta ba. Allah ya haranta wuta ta ci shi har abada, amma za ta iya cin sa na ɗan lokaci idan ya saba wa Allah, ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya kuma ya zo ya shiga aljanna saboda imanin da yake da shi. Amma in kana son kwata kwata kada ka shiga aljanna, abin nan kar ka shiga wuta kwata kwata, to kai wa Allah biyayya sau da kafa, kai wa manzo Allah sallallahu biyayya sau da kafa, shikenan ba magana mai shiga wuta. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ka amince daga azaba kwata kwata. To sai kala, sai ya ce ya rasulullah, Mu'az ya ce ya manzon Allah, afala ukhbiru biha an-nas, bazan ga mutane wannan labarin ba, fa yastabshiru, su yi murna? Bazan ga musu duk wanda yake da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah zai shiga, ba zai shiga wuta ba? In ga musu mana su yi murna. Manzo Allah ya ce idan yattakilu, in ka gaya musu ai a yayin nan sai su dogara da wannan, ba za su yi aiki ba. Wani sai ba zai fahimci hadisin ba, sai ya ɗauka kawai in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, baka yi zakka ba, baka bi iyayenka ba, ko ka yi zina, ka yi sata ma, kawai zaka shiga aljanna direct. Wani haka zai fahimta. To kar ka gaya musu, za su dogara da wannan, ba za su yi aiki ba. Haka manzon sun ya faɗa. Fa akhbara biha Mu'adh, Mu'azu sai ya ba da labarin hadisin nan. Don ya aka yi muka san hadisin? Kaga sai ya ba da labarin, sai ya ba da labarin hadisin inda mautihi, yayin da ya zo rasuwa a ƙarshen rayuwarsa, ta'affuman, don tsoron kar ya yi laifi na ɓoye ilimi. Sai ya tuna kuma, to ai in mutum ya ɓoye ilimi zai shiga wuta. Ko za ka ce kai garin gaya mutane, amma manzon su ya ce kar ka faɗa musu. Anan bai saba manzo Allah sallallahu ba, tunda an ce kar ka faɗa kar su dogara ga wannan, kuma a ƙarshen rayuwarsa sai zo ya faɗa. Ya za ka haɗa wannan magana? Ya za ka haɗa ta? Yadda za ka haɗa ta shine, a lokacin mutane ba su fahimci ilimi sosai ba. Yanzu ko wajen awawan ka je wajen wayanda ba sa fahimta, sai ka ce duk wanda ya ce la ilaha illallah rasulullah ba zai shiga wuta ba, ba shi kenan sai ya fahimci ko ma me kai ma za ka shiga aljanna, za ka tafi tare, ba za ka shiga wuta. To a lokacin da ya faɗa musu za su dogara ga wannan, amma daga baya suka sha tauhidi wajen manzo su aka ilmantar da su, suka fahimci addini, to ko an faɗa sun gane me hadisin yake nufi. In ka faɗi la ilaha illallah kuma ka bi sharuɗin la ilaha illallah, to kaga a nan ne zai zama ba za ka shiga wuta ba. To wannan riwayar da ta fi shahara ta Mu'adh bin Jabal shine kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin ko ala atani. Manzo Allah ya goye ne akan jaka, jaki namiji da ta mace kenan. Sai ya ce ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala wallahu rasuluhu a'lam. Ka san haƙƙin Allah akan bayi da haƙƙin bayin Allah akan su? Sai ce Allah da manzonsa ne suka sani. Yace haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Hadisin ɗaya ne, ma'anan ne daban-daban, lafuzan ne daban-daban, ma'anan ɗaya ne. Haƙƙin Allah akan bayinsa su bauta masa, kar su masa shirka. Haƙƙin bayin Allah akan Allah da ya ɗora wa kansa, duk wanda bai masa shirka ba, ba zai azabtar da shi ba, ba zai azabtar da shi. To kaga duk wanda tauhidin sai ya zama tacecce mai kyau, ba zai shiga wuta ba, shine ma'anar. Amma in ka samu matsala, to akwai dalilai da suke nuna kuma zaka tafi me, zaka tafi wuta. Mu'adh bin Jabal ya faɗi wannan hadisin, ya ce ta'assuman, domin tsoron kada ya shiga wuta, kada ya laifi, shine ma'anar ta'assuma. Wa qawluhu ta'assuma, inji Imam an-Nawawi, fadan ta'assuma ɗin nan khawfan min al-ismi, don tsoron laifi, fi katmi hadha al-ilmi, wajen ɓoye wannan ilimi, saboda ɓoye ilimi akwai laifi a cikin sa. Saboda hadisin man katama ilman uljima yawm al-qiyamati bil lijamin min nar, wanda ya ɓoye ilimi za a masa linzami na wutar ranar kiyama. Da hadisin Abu Hurairah, Abu Hurairah ya ce ba don ayoyi guda biyu ba, walau la ayatani fi kitabillah lama haddathtu ahadan hadisan. Ba don ayoyi guda biyu ba a littafin Allah, ba wanda zan gaya wa hadisi, sai na ɓoye kana. To da ana cewa ya yawaita faɗan hadisi, ya yawaita faɗan hadisi. Sai ce amma akwai ayoyi guda biyu, su ne innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Yace ba da wannan ayoyin guda biyu sai ne shiru. Amma Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na ilimi da kuma hujjoji na shiriya bayan Allah ya saukar da shi a littafi suka ɓoye, to wayannan Allah ya tsine musu, masu tsinuwa ma sun tsine musu. Idan duk mai ɓoye ilimi zai faɗa cikin la'anar Allah, zai faɗa cikin la'anar Allah. Yace sai dai wanda suka tuba, suka gyara halayensu, suka bayyanar da ilimin, Allah ya ce to shi mai karɓan tuba ne, zai karɓi tuban su, zai yafe musu. Wannan shine hadarin ilimi, dole ka bayyana shi, dole ka bayyana shi. Ba ka bayyana shi ba to laifi ne shi ma. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aw Abi Sa'id al-Khudri, shakkun min ar-rawi, radiyallahu anhu ma shakka ar-rawi ولا يضر الشك في غير الصحابي لأنهم كلهم عدول. قال: لما كان غزوة تبوك أصاب الناس مجاعة، فقالوا: يا رسول الله، لو أذنت لنا فنحرنا نواضحنا فأكلنا منين فأكلنا ودهنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا. فجاء عمر رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، إن فعلت قل الظهر، ولكن ادعوهم بفضل أزواجهم ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة، لعل الله أن يجعل في ذلك البركة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. فدعا بندع فبسطه، ثم دعا بفضل أزواجهم، فجعل الرجل يجيء بكف ذرة، ويجيء الآخر بكف تمر، ويجيء الآخر بكسرة، حتى اجتمع على النقع من ذلك شيء يسير. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه بالبركة، ثم قال: خذوا في أوعيتكم. فأخذوا في أوعيتهم حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملؤوه، وأكلوا حتى شبعوا وفضل فضلا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهجب عن النار. رواه مسلم. Wannan hadisin daga Abu Huraira, shine Abdurrahman bin Sakhri, au Abi Sa'id al-Khudri, ko kuma daga Abu Sa'id al-Khudri, shine Sa'ad bin Malik radiyallahu anhuma, Allah ya jada su. Imam an-Nawawi ya ce shakkur rawi, shakkar rawi, mai riwayan yayi shakka ne, shin wannan hadisin Abu Huraira ne ko kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri? Sai ya ce wala yadurru shakku fi aini sahabi, shakka a ainihin waye sahabi da ya rawaito hadisi baya cutar da hadisi. Saboda me? Li'annahum kulluhum udulun, so da sahabbai gaba ɗayan su adalai ne, sahabbai dukkanin su adalai, don Allah ta ce radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su dukkanin su. Saboda haka dukkanin su adalai ne. Don ka in an ce ar-rajulun min as-sahaba, wannan hadisi daga wani mutum daga cikin sahabbai, ba matsala, ya inganta. Amma ar-rajulun min at-tabi'in ko min tabi'i tabi'in, sai an bincika waye ne. Yace kale, ya ce lamma kana ghazwatu Tabuka, yayin da yaƙin Tabuka ya kasance, asaban nasa maja'atun, yunwa ta samu mutane, an yi yunwa a wannan lokacin yaƙin Tabuka. Yasa lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, da za a shirya runduna, aka ambace ta Jaishul Usra, rundunar yaƙi wanda take cikin halin tsanani na rayuwa, halin tsanani. Maja'a shine yunwa. Mene yunwa ne? Kamar irin halin da muke ciki yanzu. A yanzu muna halin menene? Hali na tsadar rayuwa, na tsadar rayuwa. To an ce hali na yunwa kuma, babu abincin ma kwata-kwata, ko da kuɗinka ma babu shi, kana da kuɗin ma babu, kaga ya fi tsanani kenan, ya fi tsanani. Faƙalu, sai suka ce: ya Rasulallah, ya kai manzala sassan, law azinta lana, da za ka ba mu izini, fa naharna nawabihana, mu soke raƙumanmu. Nawabih jam'u nabi, shine raƙumi, saboda asalin raƙumi ana shayar da gona da shi, ana yayyafa ruwa da shi. Ya Rasulullahi, to raƙuman mu nan za mu tafi yaƙi da su, mu soke su mana kawai da mu ci naman su, saboda ana cikin yunwa, mu ci naman su.
Fa akalna, mu ci naman su, wadda hanna, mu shafa kitsen su a jikinmu don fatan mu ta yi ƙyalli. Kitsen ainihin raƙuma ne. Ka san wato rayuwa ci gaba ake, da kame kame ne, yadda me za ka shafa a fatan ka ta yi sumul sumul ne yadda fatan mu take a yanzu, kar ta yi farau farau. Sai a samu kitse kitse na dabbobi ana shafawa. Ya Rasulullahi, da za mu yanka raƙuman mu nan mu ci mu ƙoshi, mu shafa kitsen su mu dinga ƙyalli, mu ci mu yi gayu kenan. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ya ce if'alu, ku je ku yi. Ba sauƙi ba ne, kaga ana cikin, ya kawo shawara kenan ko? Tunda ana cikin hali na yunwa kuma ga raƙuman nan akwai su, za mu ci mu ƙoshi mu shafa man su, ai kaga sauƙi ya samu. Manzo Allah ya ce ku je ku yi, ku je ku yi. Waja Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar sai ya zo, Allah ya yarda da shi. Shi yana da wani ra'ayi daban, ka san mulham ne, ana masa ilhama, muhaddas ne. Eh, manzo sa ya ce don inna mimman kana qablakum muhaddathun wa in yakun min ummati rajulun fa Umar. A cikin wanda suka gabata ko wanda ake musu ilhaman abu, in sun faɗa kuma sai zama shine daidai. Yace to in al'umma ta akwai Umar, suna nan sun fi 30, sun fi 40 ma wani ya ce, wanda yana daga ciki. Faƙala sai ya ce ya Rasulallah, ya manzan sama, in fa'alta, in kayi haka, qallat zaharu, to fa dabbobi za su ƙare, raƙuman da za a dinga hawa za su ƙare, wanda za a je yaƙi da su. Ina ga a nemi wata hanyar daban, ko ba haka ba ne? Ah, to idan suka ƙare aka cinye su, nan gaba me za a hau? Me za a je yaƙi da shi? Ina za a hau a yi tafiye-tafiye? To za a samu matsala. A nemi dai wata hanya daban ko? Kamar da ake cewa duk rumbuna inda aka ɓoye abinci na wanda suka ajiye, in yayi tsada ya sayar, a fito da shi gaba ɗaya a sai da shi. To in an sayar duka da damuna fa, da damuna fa, wa zai kawo mana abinci? Za mu talakawa da ba ma iya ajiye abinci shekara a lokacin da yayi tsada, a lokacin da yayi tsada, lokacin da babu shi, an riga an sayar da duk abin da aka ajiye. Dama wanda suka ajiye ne suke dan fito mana da shi, muna saya muna ci. To ina za mu samu? Sai a fito babu abinci kenan, ko da kuɗin ka ma babu. Da sai a yi wata dabarar mana, a ce gwamnati ta dinga sayan mai tsadan, tana rage farashinsa, tana sayarwa mutane, ana ragewa na ko a dinga shigo da shi waje, a buɗe bodoji na waje ya shigo. In ya shigo ba abinci zai arha ba? Mai ajiya ka ci gaba da ajiyanka, da damuna sai ka fito mana da shi mu saya. Kuma ajiyanka ba za ta kawo tsadan abinci ba, rashin sa ne zai kawo tsadan, rashin sa. To kaga in ba mai da hankali ba, sai a je a fada da damuna wahala ta yunwa ba ta tsada ba, don an fito da abincin gaba ɗaya an sai da shi, sai a shiga cikin yunwa. Da a samu wani abu ma a dinga shigo da abincin mana, gwamnati tana shigo da shi tana karya farashinsa. Da shinkafa ta wajen nan ba gwamnati ne take shigo da shi ba? Me yasa ake cewa shinkafar gwamnati? Shinkafar gwamnati, gwamnati ne take kawowa daga waje ta sayarwa mutane, wanda sauƙi. To sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ni ba na gani wannan, akwai wata mafita, a nemi wata mafitan da ma, amma ni ina da nawa mafitan, ina da wata shawara. Sai ya ce walakin du'uhum, ka kira su, bi fadli azwadihim, da ragowan guzurin su, kowa dan guzurin sai da ya rage ya kawo, kowa ko da cikin tafin hannu ne ka kawo, a tara a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan ya taru sun mad'u Allah lahum alaiha bil baraka, sannan ka roki Allah ta'ala ya sanya wannan guzurin albarka. Kai addu'a ka tofa wa guzurin, gurin ya zama ya samu albarka. Me albarka ne? Ƙaruwan abu shine albarka, ƙaruwansa. Kai ta amfani da shi ya biya maka buƙatu da yawa, baya ƙarewa da wuri. Sai ce la'alla Allah, muna fatan Ubangiji ta'ala an ya ja'ala fi zalika albaraka, ya sanya albarka a cikin wannan. Muna fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan. Wannan la'alla ta taraji ne, ba ta ishfaqi ba ne, ba ta taraddudi ba ne. La'alla Allah, muna fatan Ubangiji ta'ala an ya ja'ala fi zalika albaraka, ya sanya albarka a cikin wannan. Kun fahimci, kun san la'alla tana zuwa da abun nan. La tadri la'alla Allah, baka sani ba, wataƙila Allah ya sanya albarka, ya fara da wani al'amari, wataƙila ya ganta ya dawo da ita, wanda ya saki matarsa bata bar gidansa. La'alla al-marida ya mutu, me fassara wannan? La'alla al-marida ya mutu. Na'am, Wataƙila mara lafiya ya mutu. Wannan li'ishfa ta tsoro ne. Eh, za ka iya fassara shi da haka, amma ba haka ne ma'anan ba. Ina tsoron mara lafiyan nan kar ya mutu, shine la'allal marida ya mutu. Ina tsoron mara lafiyan nan ya mutu. La'allal musafira ya qadum, ina fatan matafiyin nan ya dawo, kana begen ya dawo ne. Wannan kuma ne taraji. To la'alla Allah an yaj'ala fi zalika albaraka, ma'anarsa ina fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan, sai zama duk mun ci mun koshi. Dan kaɗan, amma kai addu'a sai mu ci mu koshi. Ba watakila ba ne manzo Allah ya sa albarka abu kana ka ce watakila, yayi addu'a ka ce watakila, fata ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am, manzo Allah ya ce na'am, eh, shawara ta yi. Ka duba wancan ya kawo shawara an karɓa, da Usaini Umar ya kawo shawaran da tafi wannan, sai aka sauka daga waccan shawaran, sai aka dawo kan shawaran Sayyidina Umar. In ka kawo shawara ba a karɓa ba, kar kai fushi, kila shi wanda ka kawo shi ya hango wani abu. In kuma ya karɓe ta, wani ya kawo wata aka bar taka, to waccar ɗin tafi ne, shi yasa aka bari. Kar kai fushi ka ce kai an raina maka shawara ka, a'a, mafita ake nema. Manzo Allah yana karɓan shawara, amma kuma idan ya ga wata shawaran tafi sai ya bar takan kuma yayi waccar, ba matsala a ciki. Kar ka ce a to ai don sai na Umar ya fi shi matsayi a wajen manzo Allah ta sama, ba haka ba ne. Baka san wace ba da wanda waccan shawaran ba, kila Abubakar ne, dan ya sha barin shawaran Abubakar ya karɓi ta Umar din, kamar yadda yana karɓan shawaran Abubakar ya bar ta Umar har a saukar da aya akai. Fa qala sallallahu alaihi na'am, manzo Allah ya ce i fada'a bi ni'in, sai kira ya ce a kawo wani mayafi amma na fata, kamar taburma kenan ko ba taburma, tamfol, irin tamfol babba wanda za a shimfiɗa haka na fata. Sai ya kira ce a kawo, fa basa ɗau, sai shimfiɗa shi. Summa da abi fabli azwadihim, sannan ya kira da ragowan, ya kira ragowan wato ainihin guzurin su, ya kira su su zo da ragowan guzurin su, kowa zai dan zuba dan abin da ya rage masa, kowa zai zuba akan wannan tamfol din. Mayaka ne fa, runduna ce. Waja'ala ar-rajulu yaji'u bi kaffi zura, sai kaga mutum ya zo da cikin tafi na masara, bi kaffi zuratin. Farko wannan kalmar karkace zurra, zarra, zarra shine ake masa tashdidu rai, zarra, ƙwayan zarra. Amma na masara zura, zura, karkace zurra, balarabe ba faɗa haka. Sai wani ya zo fa ja'a rajulu bi kaffi zura, na fasara shi da masara don na fi zaton ya zama masara ne. Amma kalmar zura tana da fassara guda biyu, masara ko me, ko dawa. Da dawa da masara duk balarabe zura yake ce musu. In yana son ya bambance, in masara ne sai ce zura shamiya, zura shamiya masara kenan, zuran wato zura irin ta Sham, ta Jordan, ta Falasɗin, ta Lebanon, ta Syria, su masara suka noma, ba su san dawa ba, masara suka sani, suna ce mata zura. In kuma dawa kake so sai ka ce zura yamaniya, zura irin ta Yaman, su kuma dawa suke noma, ba su san me ba, san masara ba. Abin da yasa nace masara ne saboda galibin abincin da yake zuwa mutanen Madina daga ina yake zuwa? Daga Sham. Duk karance karancen ka na tarihin fatauci Sham ne. To kaga ya kamata ya zama masara ne. To sai kaga wani ya zo da masararsa, ya zo ya ajiye. To ba abin mamaki, kaga mutanen Sham ba to suke da masara ba. Masaran sun ɗauke ta abun marmari ne kawai. Sai a je abin nan a dafa ta ana ɗan ci. Idan kuma ta bushe za a sa ta a ɗan leda. In ka zo dafa ɗan shinkafan ka sai ka barbaɗa ƙwayan a haka yadda take a ƙwayan, sai a dafa shinkafan da ita ko wani abinci da ita. Kana ci kana cin ƙwayan masaran. Ba a niƙa a yi tuwo ba, tuwo sai Najeriya da Afirka ta yamma. Mutane Sudan suna wani abu kamar tuwo amma ba tuwo ba ne, suna ce masa asida. Suna ce masa asida. In ka ci shi ba za ka ji daɗinsa kaman yayi kama da tuwo. Mutanen Chadi ma suna yin sa. Za a gan shi kaman hura-hura tuwo, kai dai kawai dai ba za ka ji shi mai daɗi irin namu ba. Shi yasa tuwo ma bai da wani suna da Larabci, kar ka ɓata wa kanka lokaci. In Balarabe bai san shi ba. Wasu suna cewa asida, asida ba tuwo ba irin tuwon mu ba ne. Haka nan kunu, mu muke da kunu, shi ma bai da suna da Larabci, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Yawwa, sai dai kawai wasu na ce masa madid saboda mai ɗan ruwa ruwa ne. Su yi kuma Balarabe ya ga ya ce shurba saboda yana da wani abu mai kama da kunu. Amma ba ko shi kuma shurban kaman fete-fete kaman kunu, tsaka-tsaki dai. Shi ba ka ce masa fete-fete ba, ba ka ce masa, amma ya fi kama da fate-fate. Yana ce masa shurba. To zura shine shinkafa, abin nan masara.
Sai ga wata zo da ɗan tafin abin nan ɗinsa na masa. Wa yaji'u al-akharu bi kaffi tamrin, sai wani ya zo da cikin tafin hannu na dibino, ɗan ragowar guzurinsa. Kar kowa ɓoye guzurinsa, kowa ya zo da abin da ya rage, wani nasa ya ƙare, wani bai ƙare ba. To kaga ba wanda zai bar nasa. Wa yaji'u al-akharu bi kisratin, sai wani ya zo da ɗan karyayyen gurasa, wato kamar ɗan rabin gurasa haka, ɗan guntun gurasa ko ɗan guntun biredinsa, sai ya zo da shi. Nan an ce kisra, ba a faɗi gurasa ba, kisratu khubzin ake nufi. To ba sai an faɗa ba, shi ba larabe yana da wani kare ɗan guntun abu ne in ba gurasa ma, ana ce masa kuma raghif, raghifun ɗan guntun gurasa, ko baka ce kisra ba, amma kisra ɗan karyayye wanda aka karya. To da aka je ce kisra kawai ya shafe mudafun ilai ne, kisratu khubzin, ɗan karyen gurasa. Amma da ya ce raghifun ma an san cewa ni ɗan kare ɗan ƙaramin gurasa ne. Ya ce raghifu khubzin wahidin ta'kuluhu fi zawiya wa ma'u kubin baridin tashrabuhu min safiya wa mushafun tadrusuhu mustanidan lisariya wa ghurfatun khaliyatun aynuka anha radiya khairun min al-qusuri al-aliya wa ba'da za tusla bi narin hamiya. Raghifu khubzin, ɗan guntun gurasa. Sai ce hatta shtama ala nida'i min zalika shay'un yasirun, har shay'un wani abu yasirun ɗan kaɗan, ijtama ya tattara ala nida'i a bisa wannan wato shimfiɗin, min zalika daga wannan guzuri ɗin. A wannan ya kawo wannan, kaga duk abin da aka samu ma ɗan kaɗan ne kawai, ɗan kaɗan ne aka samu. Wa da'a Rasulullah sallallahu alaihi bil baraka, manzo Allah sai masa addu'a ta albarka, ya roƙi Allah ya sawa abun albarka. Ɗan kaɗan ne, ga mayaka, jama'a, runduna ta yaƙi. Sai manzo Allah ya addu'a ya ce ya Allah ka sa wannan guzurin albarka. Sun maƙala, da ya gama addu'ansa sai ya ce khuzu fi au'iyatikum, ku zo ku dinga kwasa a cikin burgamin ku. Au'iya jam'u i'a'i, shine jaka ta guzuri, jakan da ake sa guzuri a ciki. Ku zo ku dinga ɗiba, kowa ya cika jakar guzurinsa kawai, kowa ya cika, za a yi ta ɗiba ne ba zai ƙare ba. Fa aka zo suka haɗu fi au'iyatihim, suna ta sawa a cikin burgamin su, hatta ma taraku fil askari wi'an, har sai da zama su bar, hatta ma taraku wi'an, har sai da zama su bar wani burgami fil askari a cikin rundunan yaƙin nan illa mala'u, face sun cika shi. Duk wani mai burga mai empty ya zo ya cika. Aka yi ta cikawa, duk mayaƙan kowa sai da me ya cika ainihin jakarsa da guzuri. Ɗan kaɗan ne ba abun, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa masa albarka. Wa akalu, suka ci, hatta shabi'u, har suka ƙoshi. Wa fadala fadlatun, har wani abu kuma ya rage, har ya rage. Suka ci, suka ci, kuma har ya rage. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wani wali kuma yi wannan to karama ce, amma dai wannan mu'jiza ce. Manzon Allah wannan ya maimaitu da yawa a wurinsa. Lokacin da aka je ana tona gololo khandaq, ba yunwa malam, manzon Allah har ya daure cikinsa, ya daure cikinsa a ciki. To me ya faru? Har ya daure cikinsa saboda yunwa da duwatsu. Wasu sahabbai kowa ya daure dutse a cikinsa, da aka samu manzo sama sai aka samu duwatsu biyu ya daure a cikinsa. Saboda me? Saboda yunwa. Shikenan Jabir bin Abdullahi ce na ga manzo sama yunwa ta addabe shi. Sai ya dawo wajen matarsa, sai ya ce mata muna da wani abu. Ta ce eh, akwai ɗan guntun gura, abin nan sha'ir, akwai ɗan sha'ir kaɗan. Mu ci gaba ne ko mu tsaya ne? Akwai ɗan sha'ir kaɗan wanda muke da shi. Shikenan sai ya ce to ta ki ƙullin wannan sha'ir ɗin, za a yi gurasa kenan ko? Sannan sai ya ce abin nan shi Jabir yana da ‘yar akuyarsa ƙarama, saboda haka sai ya yanka akuya aka yi ƙullin sha'ir. Shikenan sai ya ce to a dinga sawa abin nan a yi redi, zai je ga manzala sama. Aka ɗora tukunya, nama yana ta farfasa, ga kuma ainihin ƙulli na gurasa da a zo a fara yi. Sai ya je ga manzala sallama cewa ya zo da ‘yan mutane ‘yan kaɗan, akwai ɗan gurasa kaɗan da kuma nama ɗan kaɗan domin a zo a ci. Shikenan manzo sama ana faɗa haka sai shela kawai ya ce jama'a akwai abinci a gidan Jabir, akwai abinci a gidan Jabir, jama'a a je a ci abinci a gidan Jabir. Jabir ya ruga da gudu ya tafi wajen matarsa, ta ce to ga abin da maza sa yi, ni na ce da mutane ya kaɗan, shi kuma ya ɗebo rundunar yaƙi gaba ɗaya. Sai ta ce bika wa bika, kai ka jawo mana, kai ka jawo mana, za ka kunyata mu, kai za ka kunya, za mu ji kunya, in mun ji kunya ma kai ne, in mun ji kunya ma kai ne.
Saboda ai duk mutum karimi idan yayi bako, bakon bai koci ba, yana shiga damuwa. In dai kai mai alheri ne, mai kyauta ne. To tsoron su kada ya zama abincin nan bai isa ba. Maza sun ya shigo ya ce ina abun nan din, ina tukunyan nama? Aka ce ga ta tana kan wuta. Yace to kar ku sauke ta. Ina mai abun nan kulli? Aka ce gashi. To a nemo mai gurasan ta dinga yi. Sai aka ce to a dinga shiga gidan Jabir mutum goma goma, don gidan bai ɗauke su ba. Mutum 10 a zuba maka gurasa, a zuba maka nama, farfesun akuya, farfesun nama. Mun ce akuya amma zai iya zama rago, don shatun aka ce tana iya ɗaukan rago, mu kaddara rago ne don shi ya fi daraja. Mutum 10 su shiga su ci, mutum 10 su shiga su ci. Haka nan suka dinga shiga har sanda suka ci abincin nan gaba ɗayansu suka koshi. Kuma Jabir ya ce gurasan, kullin gurasan bai ragu ba, sannan kuma naman mu bai ragu ba, yana nan yanda yake yana tafarfasa. Kaga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan lokacin da aka tafi sulhul Hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi an zo babu ruwa, an zauna a wani waje shi ma babu ruwa, shi ma hadisin Jabir ne. Babu ruwa, an rasa yadda za a yi. Sai aka ce amma ga can wata 'yar salka akwai ruwa. Manzon Allah ya ce a kawo. Aka kawo, yayi tofi, ya sa wa ruwan albarka, ya ce kowa ya zo ya alwala. Aka zo aka yi alwala, kowa ya alwala, aka sha, aka ƙoshi, aka yi guzurin ruwa, ruwan bai ragu ba. To wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ci gaba da karatunmu na hadisin ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa Allahu bihima abdun ghayra shakin fayuhjabu anin nari, rawahu Muslim. Manzon sallallahu ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Kaga wannan kalman ta ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba wata da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma tabbas ni manzon Allah ne, shine wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yace la yalqa Allahu bihima abdun, bawa ba zai hadu da Allah da wa'annan kalmomi guda biyu ba, ghaira shakin, kuma baya shakka a cikin su, baya shakka da imaninsa da su, fayuhjabu anil janna, a tsare shi an hashi shiga aljanna. In dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah kuma da ikhlasi har zuciyanka, to ba za ka shiga aljanna ko shakka babu, ko shakka babu. In ka saba wa Allah za a iya kona ka a wuta, amma dai za ka shiga aljanna, ba za a hana ka shiga aljanna. In ko ka bi su ka yi aiki da su yadda ya kamata, to ko wutar ma ba za ka ratse ba, za ka shiga wato ainihin cikin wato aljanna kai tsaye. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito shi. Hadisi na gaba, wani Itban ibn Malik radiyallahu anhu wa huwa mimman shahida Badran qala kuntu usalli liqaumi. Hadisin dogo ne ko ana nuna min lokaci yayi, to bari mu tsaya anan. Wannan hadisin yana nuna mana mahimmancin kalmar shahada, cewa idan kana da ita to zaka shiga aljanna. Wannan shine duk mumini musulmi to yana tsammanin rahmar Allah subhanahu wataala, zai shiga aljanna ko shakka babu. In kaga mutum bai shiga ba, to ya warware imaninsa ne kawai, yayi wata kalma da take warware masa imaninsa, wannan shine zai hana shi shiga aljanna. To da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye tauhidi, kalmar shahada da imaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi, mu yi aiki da su domin mu tafi aljanna kai tsaye ba tare da mun ratse a wuta ba. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.